Yadda muka sani, mun ɗauko jerin gwano na bayani akan ta'adu na musulunci wa'inda Allah subhanahu ta'ala yake son su, addinin musulunci ya zo da su, wanda yake so su tabbatu su wuce wato al'amari na zahiri da aikata ɗabi'u wato na gaɓɓai zuwa su tabbatu a cikin zukatanmu har su zama wani ƙima ce tamu wadda ba mu iya rabuwa da ita, wanda da mu aka san su, da su aka san mu, bayan da za a yi mu rabu da wa'annan wato ta'adu ɗin wa'anda Allah subhanahu ta'ala yake so. A darasin da ya gabata ko zaman da ya gabata, mun tattauna akan wata jigo daga cikin ta'adu na musulunci wanda Allah ya umarni da ita, ya kira zuwa gare ta, kuma wato ya yabi masu ita, ya tabbatar da cewa su ne za su tsira a wajen Allah subhanahu ta'ala ranar alkiyama. Ba wani abu da zai tsiratar da mutane sai wannan gaskiya ɗin. Ita ce ɗabi'a ta gaskiya, wadda ita ce ɗabi'a ta muminai nagari, kuma ita ce ta mutanen farko. Yau muna tare da wata ɗabi'a ita ma wadda ita ce ma'aunin Allah subhanahu ta'ala, mizani, ma'auni, sikelin da ya bari a duniya, shine adalci. Adalci da Allah subhanahu ta'ala ya tsayar da sammai da ƙasai domin a tsaye da adalci, kuma ranar alkiyama za a yi tsayuwa ne domin a tsaye da adalci. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci da kuma kyautatawa. Umarni na Allah subhanahu wa ta'ala gare mu bayi gaba ɗaya mu kasance masu adalci. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce alladhina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum. Kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Shi ku kasance masu tsaye da adalci a tsakaninku da mutane. Kasance masu tsaye da adalci a tsakaninku da Ubangijinku. Ku kasance wato masu yin adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. A wata aya Allah ya ce kan ƙiyayyarku da wasu mutane su sanya cewa kada ku yi adalci. A waccan aya kuma ta farko, kunu qawamin la shuhada bil qist walau ala anfusikum. Ko da idan kuka yi adalcin nan kanku musiban adalcin za ta faɗa, ma'ana cewa ku ne za a kama da laifi. Awul aqrabin, ko kuma makusantan, awul walidaini, ko kuma mahaifanku ma ne, idan ta biyo ta kan su ku yi adalci. Kenan adalci ba shine in yabi wanda nake so ba, a'a, shine na yi adalci har akan wanda nake ƙi, na yi mashi adalci. Wannan mizani da muke gani mizani ne da an ce ya samu matsala to za a koma zuwa kishin shi, shine zalunci, wanda Allah baya so, baya son azzalumai, kuma yana kyamansa, kuma ya haramta shi ga kansa, kuma ya haramta shi ga bayi gaba ɗaya. Domin zalunci shine kishiyar adalci. To Allah subhanahu ta'ala ya umarci al'ummar musulmi da adalci, kuma ba al'ummar da suke tsayuwa akan adalci akan komai a rayuwarsu, ko da ga maƙiyansu ce addinin su, tunda an kira su an faɗa musu cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, irin ɗabi'a ta adalci. Muna gani idan rikici ya haɗu tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, za ka samu cewa ƙarara waɗanda ba musulmi ba sun mara wa ɗan uwansu baya, sun fifita shi akan komai, amma musulmi ba zai iya haka ba. Ko da shi aka yi wa, idan ya san bai da gaskiya zai ce a'a, ni ne ban da gaskiya. Wannan shine saboda me? Haka Allah ya ce musu, walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Sauran al'ummomi fa, mu kalli yadda ake zalunci, mu kalli idan na nasu ya zo yadda za su rufa rufa su nuna cewa suke da gaskiya. Idan na musulunci ya zo, ko da abu bai kai haka ba, zai su yi ƙoƙari sai sun ɗaga shi domin ya kasance a an ce musulmi ya yi laifi ko kuma an kama shi. Wannan ɗabi'a musulmi suke da ita domin Allah ya umarce su da ita su kasance cikin adalci. Ba za ka taɓa samu a cikin Ƙur'ani Allah ya umarci a ci zalin Ko a halatta dukiya, ko a halatta rai ko jinainin waɗanda ba musulmi ba dan kawai ba suna musulmi ba. Idan Allah ya umarni, ya umarni da cewa a yi ramuwa ne ga wanda ya fara cutar da ku. Akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Ku yaƙe su idan sun yaƙe ku, idan sun kame hannu kuma ku kame hannu. Amma cewa a cutar, a zubar, saɓanin wasu littafai wa'anda ba na addinin musulunci ba, muna ji yadda suke kan cewa ku je ku same su, kada ku bar ƙarami, kada ku bar yaro, kada ku bar babba, ku ƙona su gaba ɗaya, ku fitar da yaro har daga cikin cikin mahaifiyar shi, ku tsaga cikinta, ku yanka su. Haka wasu littafai suke karantawa al'ummansu. Amma saboda rashin adalci sai a ce musulmai ne ba sa son zaman lafiya, tare da cewa wa'incan littafan, bal akwai al'umma irin ta Yahudawa da suka halatta jinin duk wanda ba Yahudi ba, suka halatta dukiyar duk wanda ba Yahudi ba, sun yadda za a ci dukiyar wanda ba Yahudi ba, kuma akan haka suke tafiyar da rayuwarsu har yanzu. Amma kuma ana cewa musulmi shine wanda bai son zaman lafiya. So adalci ɗabi'a ce ta musulmi wanda musulunci ya umarce mu da ita, bal har a abubuwa ƙanana waɗanda muke gani ba komai ba, musulunci ya umarce mu yi adalci. Nu'man bin Bashir ya rawaito hadisi cewa babana ya so ya mun kyauta bayan wato mahaifiyar shi ta yi ƙoƙari ta matsa wa mahaifin shi ya mashi wata kyauta. Sai ya ce to zai yi kyautar. Sai ce to amma ban yadda ka yi kyautar nan ba sai ka je a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita abin da take so a tabbatar da wannan kyautar ba wanda ya isa ya tada ita ga ɗanta ko bayan mutuwar mijinta. Ana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ke cewa duka 'ya'yanka ka yi musu wannan kyauta? Ce a'a. Ce a'a. To ni ka je ka samu wani ya maka shaidu, ni ba zan yi shaidu akan zalunci ba. A wata ruwa ya ce kana so su kasance duka su yi maka biyayya kala ɗaya? Ya ce eh. Ya ce to haka ka daidaita. Shi yasa manzo Allah ya ce sawu baina abna'ikum, ku daidaita tsakanin ku da 'ya'yanku. Ɗanka ne fa wanda ka haifa, dukiyarka ce, za ka iya abin da ka ga dama. Amma gudun kada wannan zalunci ko kuma rashin adalcin da za ka yi ya tafi ya gangara bayan baka nan ya shafi 'yan uwan, ya su taso da ƙiyayya da ƙin juna da sanya gaba a tsakaninsu, musulunci ya doshe wannan saboda fitinan da wannan abin zai haifar nan gaba. Sai umarce mu zuwa ga me? Zuwa ga yin adalci. Har a cikin irin wannan abun, na'am, har a cikin wa'annan abun da muke gani ƙarami ne ba komai ba ne. Don haka adalcin nan yana farawa akan gidanka da iyalanka, sannan adalci ga sauran al'umma. Maƙiyinka ma kai mashi adalci kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Masoyinka kai mashi adalci, wanda kuke faɗa da shi kai mashi adalci, wanda kuke shiri da shi kai mashi adalci. Kasance mai adalci da faɗin gaskiya da tsayar da gaskiya a komai. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ɗabi'an shi ya faɗa mana cewa la yazlimun nasa mithqala zarra, bai cutar da mutane ko da mithqala zarra. Kuma wada al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za mu tsayar da ma'aunai na adalci ranar kiyama, ba ran da za a zalunta daga abin da ta yi, komai ƙarancin abin da aka yi Allah ya ce sai mun zo da shi, kuma mun isa masu yin hisabi, masu lissafa wa mutane ayyukansu, sannan mu ba su sakamako a kan shi. Su da haka wannan sifa ta adalci da muke gani sifa ce mai muhimmanci wadda Allah subhanahu ta'ala yakan tabbatar da, kamar yadda malamai sun sha faɗa mana, Ibn Taymiyyah shine wanda ya faɗi wannan kalma kuma ta bi duniya domin tana ta tabbata a tarihi cewa Allah subhanahu ta'ala yana tsayar da al'umman da suke adalci ko da kafirai ne, ya ba su tsawon rai saboda wannan adalci. Domin me? Rashin adalci, zalunci shi ke kawo fauda, shi ke kawo tashin hankali da hatsaniya da hayaniya, da wannan ya ga cewa ba a bashi haƙƙin shi ba, wannan ya ga cewa kaza. To idan wannan abun ya taso, za a fara cin diga-digan wannan gwamnatin har sai an ga ta faɗi. Amma idan kowa yana zaune lafiya, Kowa ya san cewa ana ba shi haƙƙin shi. In ma wani daga cikin mabiya ya zalunce shi ya kai ƙara, za a ba shi haƙƙin shi ba tare da tauyarwa ba. Talaka ne, wanda bai da shi ne, mai matsayi ne ko bai da matsayi, za a tsaye da gaskiya, za a yi adalci akan kowa. So idan mutum ya san haka, to bayan da za a yi kyamaci wannan jagoranci, bayan za a yi kyamaci wannan al'umma, domin ya san cewa yana cikin amana, yana cikin aminci. Domin adalcin nan shi ke sa kowa ya koma gida ya kwanta lafiya, ba mai tunanin cewa za a kai farmaki a dukiyarsa, ba mai tunanin cewa za a zo a satan mashi wani abu ko a tsallaka gidan shi ko a balle shagon shi. Kowa hankalin shi kwance, yana cikin aminci. To kuma idan akwai aminci a cikin al'umma, me suke nema? Ba abin da suke nema banda samu aminci. A ko ina suka buga a rayuwarsu, aminci suke buƙata. So shi yasa wannan daula ɗin da take tsayar da adalci, to ba za ta samu hatsaniya da tashin hankali ba, ba za ta samu bore ba wanda ke jawo a kifar da gwamnatota ko kuma a kyamace su, ya zama suna mulkin da zana jin ba daɗi domin mutanensu ba sa jin daɗin su har su gaji su ajiye. So daular da ke tsaye da adalci, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai mata tsawon rai, zai batta ta daɗe tana wanzar da wannan adalcin, don shi yana son adalci kuma baya son zalunci. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya cewa daular take kuma musulma in tana zalunci, komai musuluncinta, komai addininta, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai karya ta. Kuma tarihi ya tabbatar mana da haka. Daga lokacin da aka ce yanzu musulunci, daula ta fara mulkin kama karya, tana tara haraji da cin haƙƙin jama'a da ɗaukan haƙoƙansu waɗanda ba da gaskiya ba, to daga lokacin kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai batta ba. Domin me? Mutane ba za su taɓa yadda da zalunci ba, ba za su taɓa yadda da tauye haƙoƙa ba. Idan shugaba ya ci haƙƙinsu, ya danna haƙƙinsu, to min babu aula kenan an buɗe ma sauran mutanen gama gari kowa ya ci zalin wanda ya fi ƙarfi. To idan dai kowa zai ci zalin wanda ya fi ƙarfi, la shakka cewa wannan daula za ta ruguje, la shakka cewa za a yi bore, la shakka cewa shugabannin za su kyamaci al'ummansu, al'umman za su kyamace su, za su la'anci al'ummansu, al'umman za su la'ance su. Da kuma an fara wannan la'anceceniyan, to daga lokacin shikenan dole komai ya wargaje, dole al'ummomin nan su ƙare. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana wadda tarihi ya tabbatar da ita. So idan muna son mu kasance masu ɗorewa, al'amarinmu, gidanmu ya ɗore, zuri'anmu ta ɗore, unguwanmu ta ɗore, garinmu ya ɗore, shugabancinmu ya ɗore, ko da shugabanci ne kake na makaranta na islamiyya ko shugabanci na al'umma ko na matanka, to kasance mai adalci, ka tsayar da adalci a ciki. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa mulkinka, zai sa gidanka, zai sa yalwarka ta ɗore kuma ta ci gaba da wanzuwa. Amma da an sa zalunci, shi yasa adalci a cikin komai yana da muhimmanci. Balma cikin waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa cikin inuwarsu ranar inuwar shi ranar alƙiyama, ranar da ba wata inuwa sai inuwar shi, shine mai al-imamul adil, jagora wanda yake adalci. Kuma mun suka cewa al-muqsituna yawm al-qiyamati ala manabira min nur yaghbituhum al-anbiya wash-shuhada was-siddiqun. Ce masu yin adalci daga cikin jagorori suna akan wani mimbari na haske wanda har annabawa da siddiƙan bayi suna jin cewa ina ma ya aka yi suka samu wannan matsayin, ina ma za su samu wannan matsayi. So adalci kenan da zai tseratar da shugaba ya sanya cikin inuwa Allah Subhanahu Ta'ala a ranar alkiyama. Mu kasance masu adalci. Ta'adu ne, ɗaya daga cikin ta'adun da Allah Subhanahu Ta'ala yake so ne kuma ya yarda da su. Allah Subhanahu Ta'ala ya datar da mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya shirya da mu, ya shirya da al'ummar mu da zuri'an mu baki ɗaya. A tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين. زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل